Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Yau 1 ga watan 4, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'in ko a ce matashiyan wannan huɗuba, tunani kan da'awa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ana maganan da'awa, ka tabbatar da akwai du'atu a ciki. To saboda haka nan da'awa da masu kira zuwa ga Allah. A gurguje, godiya ta tabbata ga Allah, mahaliccin talukai, wanda ya sanya kira zuwa ga Allah sabilul anbiya, hanya ce ta annabawa, hanya ce ta manzanni da magadansu, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Na tabbatar babu abin bautawan gaske sai Allah, shi kadai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka addininsa akan duk wani addini nihal walau karihal mushrikun, kuma koda mushrikai ba su yadda ba. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama jakada ne na Allah. Banda nan khatamul anbiya'i shine cikaton annabawa, bawa bayansa babu wani annabi. Kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama shine abun koyi ga masu da'awa da masu neman yadda za su kawo gyara al'umma bayan abubuwa sun damalmale. Ya Allah, ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzanni. Allah ka daɗa yardanka daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayansu da tabi'ai waɗanda suka zauna kuma da sahabban suka riko abun da sahabban suka riko, wa man tabi'ahum da wanda suka bi bayan su haka bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathiran. Bayan haka, ‘yan uwa al'umman musulmai ko kuma mutane gaba ɗaya, ya wajaba mu ji tsoron Allah, mu yi abun da Allah ya ɗora mu a kai, sannan mu bar abun da Allah ya hana mana. A wannan Allah wanda ya halittu halittu gaba ɗaya daga rai ɗaya, illa daga cikin wannan mutum ɗaya aka ɓantara aka yi matarsa, kuma ga al'umma yanzu ya yaɗa maza da mata. Mu ji tsoron Allah wanda mukan yi magiya da shi a ce don Allah, mu kiyaye yanke zumunci. Inna Allah kana alaikum raqiba. Allah fa na kiyan ku, yana ganin duk abin da kuke aikatawa, yana bibiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Masu imani, mu ji tsoron Allah ya ƙarfin mu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. ‘Yan uwa musulmai, kamar yadda ya gabata mawdu'in huɗuban afkarun fi da'awatikum ila Allah. Alhadithu an da'awati hadithun an dinillah. Magana kan da'awa magana ne akan addinin Allah kusan gaba ɗaya. Kaga ba zai ba sai dai a finci na abun da zai yiwu. Magana akan addu'atu, an rubuta addu'awa addu'atu ne wurin. Al-mukhlisina hadithun an safwa, ana magana ne kan zaɓaɓɓun al'umma daga bayin Allah. Wala in kana al-hadithu an da'wati, ko da dai wannan magana akan da'awa da masu da'awa kai zai yi tsawo, kuma zai zama reshe-reshe ya tasha'a wa huwa bi jumalihi, amma gabaki ɗayansa nafi'un wa mufidun mutika.
Ila annani, sai dai lokaci ba zai bani dama ba, sa aka tasiru alhadith. A dunkule magana a taƙaice ala umurin kan wasu al'amura da Allah za su ƙara haska mana gaba. Cikin wa'innan al'amura da za su haska mana darajar da'awan kanta da kuma girman masu da'awa. Yadda ake girmama addinin musulunci, labudda kuma a darajanta masu kira zuwa ga addinin musulunci. Wa fi hadha yahkumu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, a nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya yanke hukunci, Allah ahada ahsanu qawlan, babu wani daga cikin masu magana da ifi kyan magana irin man da'a ila Allah wa amila salihan, yake kira zuwa ga Allah. Sai dai nan kafin ma ya kira zuwa ga Allah ina aikata aiki nagari, yana kira zuwa ga Allah a aikata a gyara aiki, ko kuma dai a ce a yi saboda Allah, shine ikhlasi. To ba wanda ya fi shi irin wanda ya kira zuwa ga ikhlasi, kuma shi ma mai kiran yana ikhlasi. Ikhlasi shi kansa mai zaman kansa ne, amma a taƙaice mutum ya yi abu saboda Allah. Kila ba yadda za ka gano abu saboda Allah a sarari dalla dalla filla filla irin musulunci sahabbai. Ba sahabin da ya musulunta don ya zama kaza ko ya mallaki kaza. In ma ya musulunta saboda ya mallaka ko don mace kamar yadda hadisi yake nunawa, to wannan yayi a banza. Wanda ya musulunci ta don Allah kuma don ta annabi aiki, hijira ne ake magana haka. To saboda haka nan wanda yi don Allah, sahabbai Abubakar radiyallahu anhu bai musulunta ba don ya shugabanci. Haka shugabancin ya biyo shi, yana yakice shi, ana yakice masa shi. Amma ina Allah bai yadda ba sai Abubakar. Haka nan ya bi. Umaru bai musulunta ba don kaza. Bilalu bai musulunta ba don kaza. Wani mahaloki bai shigo addinin musulunci ba cikin sabon manzon Allah sai dan ya taya annabi aiki, kawai abin da kawo shi. Ku duba wannan bakin nan wanda har yanzu ban tantance sunansa ba, ban kuma nema ba. Ainihin wanda ya zo ya musulunta, aka fita da shi taimakon addini, aka dawo lafiya. Abinda aka tawo aka raba baya mana, aka ba abokansa su ajiye masa. Shikenan ya dawo, sai aka ce ga wannan abun annabi ya ce a baka, hakkinka ne. An fita an dawo lafiya. Sai ce shi ba saboda wannan ya musulunta. Kuma yar masa. Suka ce a'a, ba za mu iya ba. Amma kai kana iya mayarwa. Ilai kuwa ya ce ai kuwa zan iya. Ya je ya tsaya gaba na ce kai kace a bani wannan? Ya ce ni hakkinka ne, kaza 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 haka da sauransu. Sai ce ba don saboda shi na musulunta ba. Ni ban musulunta saboda wannan ba, ga kayanka. Ni na musulunta ne don a harbe ni a nan wajen kare addini. Allah ya kai ni aljanna. Ya ajiye masa, ya juya ya fita. Ai kuwa bayan ya yi nisa annabi ce ku kalle shi da kyau. In dai har zuci magana nan tasa take zai auku. To ana nan kuwa a kwana a tashi, a kwana a tashi, aka kusa ki irin wannan fita. In ma ta farko ko kuma dai wata fitar da aka wuta, mana sai gashi inda inuna ɗin na nan kibiya ta sauka jikinsa. Ya gama matar bugunsa ya mutu. Aka ce wa annabi gashi nan mutuminka. Ya ɗauke shi ce wannan shi ne shi ne. Ya ce ya Allah, ni ne shaidarsa. Ya mutu wurin ɗaukaka kalmarka. Allah ka ba shi abin da yake nema, ka ba shi aljanna. Kaga wannan a fili ya fito ce shi bai musulunta ba don ɗan abin da ake samu. Wannan ka zo saboda Allah yi. Ba kuwa kowa yana yin saboda Allah, amma ba za mu iya ganewa ba a sarari, sai dai mu yi zato. Amma wannan ya fito fili ga ya samu shaidar annabi. Da munafiki ne da an gaya annabi. An ce a ba dan Allah ya ba.
Kamar wani wanda aka kashe a wurin gyara sirdin annabi. Aka ce ya yi shahada, annabi ce ƙarya ne, bai yi ba. Da aka yi faɗa aka gama, akwai wani kyakkyawan mayafi da ya ɗauka ya sa a jikinsa. Ga shi can ma yanzu ina hangensa a gidan azabar. Mayafin na cin wuta a kansa. Kamar a rata mutum taya. Aka ƙara taimaka mata da fetur. To ka san ko za ta ci. Wanda ya taɓa zuwa ƙona kututturai ya gan an sa taya a cikin kututturai yadda wuta ke ci. To haka mayafi. Subhanallah. Wanda zai ɗauki kayan gwamnati ko kayan jama'a ko kayan masallaci ko kayan ƙungiya ko kayan kaza. To fa ka sani wannan kayan zai ci wuta da kai in ma ta tsaya haka da sauƙi. To saboda ka don gululi gululi bai da kyau. To amma wannan dai a fili ya nuna mana yanayi ne saboda Allah shi ba ya da komai, ci da kansa zai ci da kansa. Zai shayar da kansa. Zai yi wa kansa kayan sawa da zai rufe abin da bai zai ci gaba da bautan Allah. Shi ya musulunta ne don kawai Allah ya bashi aljanna kuma ya taimaki addinin musulunci da duk abin da Allah ya bashi. Fasaha, ƙarfi, dukiya, wannan shine wanda ya ikhlasi. Sannan ya kira mutane zuwa ga wannan ikhlasi. Amma ya kunsa in ba haka ba, to ba haka ba ne ba. Sai a tsaya nan. Da haka nan wannan ya kira zuwa ga mai yake da suna addini. Babu wanda yake wannan kyawun magana irin mutumin da ya kira zuwa ga Allah. Amma ba nan nake magana ba, wa amila saliha. Wa aya ita ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Ba wanda yafi kyakkyawar magana irin mutumin da ya tsaya ya kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba nan ya tsaya ba, wa amila saliha. Wa qala innani minal muslimin. Da abin da zai biyo cikin jumloli. Ad-da'watu ila Allah sabilul anbiya. Kira dai zuwa ga Allah tafarki ne na annabawan Allah alaihi wassalatu wassalam. Kuma wa tariqul mu'minina, hanya ce ta mummunai da suka yi imani da Allah da suke da'a wa manzanni. Attabi'ina yani attabi'ina lahu ila yawmiddin. Inda Allah ce qul hadhihi sabili, ka faɗa musu wannan ne hanya na ad'u ila Allah, na kira zuwa ga bautan Allah ala basira, bisa ilimi, bisa faɗaka da duk abun da lodin da basira ke ɗauke da shi. Ma'ana wannan ce ka ɗauki iksi ka ga basira, manzilatul basira, ka ɗauko madarijul masalikina, ka ga irin abin da basira ke ɗauke da shi. To ina kira zuwa ga Allah bisa wannan basirar. Wa man ittaba'ani, haka mabiyina ma baya kira zuwa da daka ko iji wa'azi ya dora a kai, dole sai ya karanta, ya tantance, ya tabbatar yake dora mutane a kai. Wa subhanallah wa ma ana minal mushriki. An wa an fadli du'a da'awati wa du'ati. Wancan da'awa, wannan falalan masu wannan kiran da falalan kiran kansa, duk da shi aka fara falalan masu kiran da falalan masu kira zuwa ga Allah sun bar duniya su. Qala alaihi salatu wassalam, man da'a ila hudan, don mutumin da ya kira mutane zuwa ga shiriya, zuwa ga tarbiyya, maza ne ko mata, zuwa ga tarbiyya a ainihin kuma yayi sa'a aka karɓa. Kasan in ba a karɓa ba da yar matsala matsala. Matsala na farko, kila kai ne baka cancanta ba kai kira, ki isa Allah bai karɓa ba. Kila kuma jinkirtawa akai, wata jarrabawa ce ta Allah. Dole za ka tafi cikin duhu, ba ka ce kana da tabbas ka kira mutane to munafukai ne ba su karɓa ba. Kila dai ko kai ne munafiki. Komai na iya kuwa. Dole kana kira nan kana tsoro.
Ya kira mutane zuwa ga shiriya kuma Allah ya karɓa mutane nan, Allah ya shiryatar da su. Kana lahu min al-ajr. Wannan mutum ina da irin wani lada, lada nashi na kiran farko, mithla ujuri man tabi'ahu, kwatankwacin ladan wanda ya bi shi ila yawmil qiyamati. Da ka kira su Allah ya taimake ka suka amsa. To duk wanda ya amsa, idan aka ɗauki kayansa aka bashi na ladansa na amsawa, kai kuma za a baka ladan mai kira. A ɗauki irin wannan abun a zuba maka shi a akawun ɗinka. Tunda yanzu ma'ajiyan kuɗi wannan abu akawun ɗin ko a ce asusunsa. La yanqusu shay'an min ujurihim, ba tare da an rage wani abu na ladansu ba. Misalin kai ka ja hankalin mutane sallah kafin sallah, rawatib wasu kan ce musu, ko kuma dai nafila kafin sallah. Kai sa'a mutane nan suka ji maganarka, sai aka fara yin sallah. To duk wanda yi sallah, Allah zai ba shi ladan wannan sallar. To kai da kai kira zuwa gare su, za a ɗauki irin wannan ladan da aka ba shi a zuba maka asusu. Ka san ka mai kira zuwa ga Allah har yayi sa'a aka karɓa, kai yana samu a asusunsa. To ba sallah ba kaɗai ba, ala sabilil misali ne aka buga da sallah, tun da kowa ya san sallah alheri ne, kuma mai ta shari'a. Ya zo a hadisi, wani hadisin banda wancan na sama. La an yahdi Allahu bika rajulan. Wallahi Allah ya shirye mutum ɗaya ta hannunka. Sawa'un ya musulunta ko kuma ya kama wata tasha ka ja hankalinsa ka taimaka wajen tarbiyyantar da shi. A ga masu karantarwa, ku tsaya ku kula da kyau, akwai riba a aikin ku, amma fa zai zama da matsala in baka san abin da kake ba. Ka ɓata wa yara lokaci, ka ɓata musu ƙwaƙwalwa. Abin da yake ba haka ba. Amma fa ka lura sai fa ka ci nasara. Sai fa ka ci nasara. Kada kai min bita da kulli ka ce ko na kira ma baka samu lada ba. To ya za a yi aikin da kai sai ya albarka ta ko. Aikin bai albarka ba. Kila ma akwai manufofi da ka je kana neman kuɗin waye ne ka kama koyarwa. Kana haɗa kuɗin waye ɗin ka taka taka watsar da yara. Yanzu ka tafi makaranta ba ka da manufa. Wannan yara ko su shiriya ko su ɓata ko su halaka ba matsalan ka ba ne ba. Amma in matsalan ka ne yaran nan na zuciyarka na tunaninka, ko da ka koyar wasu sun watse, wannan wani abu ne daban. Yan wanda suka rage Allah ya sa musu albarka. Akwai jari sai ka ga sun kai bango. Saboda ka Allah ya shiri wannan mutum guda ta hannunka. Kaga ya tarbiyyantu, kila ma ikon Allah ya zo yana nema ya shafe ka ko ma ya shafe ka a sani. Ba ya shafe ka ka daina yi ba, a'a kai ma ka san nashi ya fi naka. To alheri ne a gare ka, mutukan alheri. Wahidan khairul laka min humurin ni'am. Ya fiye maka jajayen dabbobi ko kuma manya-manyan dai da abubuwan da suke da kima, mota ce ko ma wace tsiya ce dai. Wannan kenan za a ce na farko ad-da'watu ila Allah ko to shikenan mu tafi haka, amma to ku bari ta duba ko akwai abin da za a ƙara. Ƙimatun da'awati baka kama ba, darajar da'awa da falalan da'awa. Ayan ka lura hadisan ma falala suka kawo. Ko wannan kira yana da kima tunda ana samun irin wannan abu, da kuma falalan waɗanda suke da da'awar irin abu da ribar da za su dinga ci. Ko aiki ba kana neman inda tsoka take ba, ko amma aikatu aikin gwamnati suna suka tara. Amma akwai wuraren da ya fi kima, ba za ka samu aiki a wurin ba sai dai ka yi sa'a, sai kana da doguwar kafa. To haka da'awa ga ta nan, falalan wannan da'awa tana da daraja. Wanda suke da'awan nan har suka ci nasara suna da daraja. Ina ga shi za a ce na ɗaya. Ko Bari mu ji na biyu. Na biyu kuwa tajridu da'wati wa ikhlasu du'ati. Wannan da'awa ba haka ba, labudda akwai abubuwa kadaita wannan da'awa da kuma yin da'awa nan domin Allah. Kadaita da'awa. Da Allah ma ji kadaitawa. A'a, a san galima ko iya nan aka tsaya za mu hango. Kada ya zama ga da'awa kana haɗa ta da neman duniya. In ka tashi da'awa, ka yi musuluntan wancan baƙin na zamanin annabi. Ya musulunta ne yana da'awa ne don Allah ya bashi aljanna. Shi ko wancan ya zo da shi yi jihadi ya kare manzon Allah, ya kare addinin Allah, kuma Allah ya bashi lada sakamakon aikinsa. To shi kenan kai ma sai ka ce da'awar nan za ka yi, shi ne jihadinka. Domin kare wannan addini, don faɗaɗa wannan addini, ba ka zo neman duniya ba, ba za ka mayar da da'awa abun neman duniya, neman duniyanka, ka ce mata da'awa kake. Ka dai duba da kyau za a bakka da da'awan, ka kirawo masu da'awa na gaskiya, ka ɗauko ka karanta. Wannan iza mai maka jagora, an tunatar da kai ne kawai, kaga hawanka kake bi ko da'awa kake. A nan in kai adalci ka cire hawa, ba za ka gano ko me kake yi. To saboda haka nan wannan shi ake magana cewa kaɗaita da'awan nan ba a haɗa ta da neman kuɗi ba. Sannan da yin wannan da'awa don neman yadda Allah, a kafin neman a ci nasara a amsa wannan da'awa, banda haka kana neman yadda Allah ita. Domin dai fala yanbaghi an taquma du'atu, bai kamata ba 'yan da'awa su tsaya har su haɗu makila li aradin shakhsiyya aw matami'in dunyawiyya, don wani buri nasu na musamman ko kuma abin duniya. Kaga 'yan da'awa suna haɗuwa su yi ƙungiya, ko Allah zai kawo 'yan siyasa sa su da tsada. Wallahi bi sa'atu. Kun yi asara. Ba don neman ɗaukakan musulunci ba, ku haɗu group ku yi ƙarfi, saboda in an zo an same ku a saya da tsada. Allah ya kun taɓi. Dama siyasa kuka tafi kuka shiga. Waye hana ku shiga? Ku shiga kuma ku fafata da masu fafatawa. Ko ku ɗebo da yawa, ko ku yi menene, wannan kuma wani abu naku ne, ban ce halal ba, ban ce haram ba. Ni nan na tsaya. Amma dai ka zo ka haɗa addinin nan da siyasan nan, ka dinga ainihin abubuwa gaba ki ɗaya kamar yadda su a ayyuka na Allah da ya kamata a jingina su zuwa ga Allah, kana ayyuka kana jingina su a inda kake jinginar da su, wallahi ka tafi. A haɗa ƙungiya kaza, a haɗa ƙungiya kaza, a haɗa group kaza, ku sani Ubangiji na kallon ku. Ku gama. Amma kuna ganin daidai kuke, Allah ya kai mu. Hey, Allah ya kai mu, za ku gani.
Na kar maka lauke shi ne da awon ya je da awon ko ya kaja da awon ya je.
Ije yi kasuwanci. Ai malam, kafin kasuwanci duk mutumin da ya kama da a wallahi Allah sai ya zartar da shi ta inda ba ya tsammani. Labarin ne nake jin ana ta faɗi, na karanta, na karanta, wani yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ni ba wata da'awa nake ba ta a duniya, ban yi tsamman zan yi mota ba. Na tashi daga karatun mata, wani ɗan uwana ya zo daga inda ya zo da tsaro da menene, ana masa ihu da sauransu. Na ce masa, kai ka san dai yanzu ba zan ganka ba. Yace ba na zo ka ganni ba ne ba. Dan Allah ga makulli a dinga kai mata a kuwa. Ban san yadda za a yi da nace juya da ita. Ya juya, ya ce to sa komai a ciki, ko wanda zan kawo zai mai bayanin komai. Na rufe ta. Bai to ba za a ce bai san ni ba. Shi da Allah haɗa jinin mu tun da muka taɓa haɗuwa da juna. Amma ban taɓa koyar da shi alif ba. Allah ban taɓa koyar da shi wani abu. Kai ko fatawa ma ko ya taɓa yin wata fatawa ta ku zo ku gani. Ban masa ba. Muddin ka kama Allah, to wallahi Allah bai tsoratar da kai. Abinda zaka ci dai ga cikinka. Akwai hadisai, akwai asaru, ya ce dan adam mai isa na ɗauki nauyin ciyar da kai da shayar da kai. Na halicce ka don abu da na halicce ka, ka koma ga abun da na riga na gama maka. In don abun da zaka ci ne abun da ka sha, Allah gama yanko arziki. Allah gama yanko.
Abin da aka saka aiki ibada ka kasa yi, ka kama wani kaka abin da aka riga aka ɗauki nauyin ka shi kake zuwa kana ta nema kana tara. Kaga aikin banza. In dai ka tsaya ka kama Allah, wallahi ba ka tabewa. In dai wannan duniya na Allah sai ka gudu ka barta. Sai an ce dan Allah ga kaza ka ce ban da buƙata. Sana'a ka akwai kamaya maya. Kana zuwa wurin aiki ka gudo daga aiki ban cin kayanka, in gaya ma gaskiya. Kana tashi kafin lokaci ban cin kayanka. Kana kaza kana kaza, ka tafi ka gyara aikin kai ne kake da buƙata, ni ban da buƙata. Sai dai ba mu kama Allah ba, barin Allah muka yi. In kuma kace misali noma za ka yi ko menene, na ga yaron da ya samu fuloti ɗaya, fuloti wannan na fili, wane ne ɗari bai hamsin. Allah malam ya ko irin shinkafa ya dasa. Shinkafa na sai da ya samu buhu 10. Me zai daita? In dai shi ne ta ishe shi, fuloti ɗaya ko koyar rana ko da yamma ka je za ka yi nomi fuloti ɗaya. Na ce masa to kaga wane? Kaga wane wannan shinkafa da Allah ya baka ya kalli koyarwarka ne la Allah. Shi isa ya ce abin da za ka ci gashi nan. Aka sa masa albarka buhu 10 matarka ɗaya. Ta shekara. In ka kama Allah, Allah zai ɗiga maka albarka ga abin da kake ka rasa inda abin ya kullo. Ƙarshe gaga Allah ya baka nema hannu da hannu. Hannu da hannu ya baka. Yadda ta ce ga wani can ya zo da tirelar shinkafa ka sauke an baka. Bai kai wannan wanda Allah ya baka hannu da hannu. Bai kai ba. Fuloti ɗaya mala ya noma. Ya dasa da shanta ma yi. Amma sai da samu jan buhu 10. Nace to wallahi ka karu ka ce ka iya noman shinkafa, za ka koma noman shinkafa, daga nan ka je Makka, ka je ina, ka je ina, ka je ina. Kila ɗawainiyan wuni da yara da kake da kusan kwana da su da kake shine Allah ya sauƙaƙa maka abin da za ka ci. Wannan bai tsaya ga mutum ɗaya ba, abubuwa in kana karanta waɗanda suka tsaya a aikin Allah yadda Allah ya wayar da su. Kuma manta ba akwai wata yarinya ‘yar Hatimu ba, Hatimul Asam, mun yi maganar ta nan. Babansu babban malami ne, babban mai gudun duniya ne, amma ba ruwan shi da duniya. Ya tashi ya ce wa matansa da ‘ya'yansa ya ce zan tafi Makka. Mata suka ce to da wa za ka ba mu? Yanzu ma ga yadda ake rayuwa. Yau da kyar gobe ma da kyar ka kama hanya ka tafi aikin hajji. Yarsa ta tashi ta ce baba tafi abunka. Ba kai ke ci da mu ba, Allah ke ci da mu. Sauran manya su kowa ya ciji baki ce eh ya tafi ɗin, ai da mu da ke. Ya ku tafi. Kwana ɗaya ba abinci, kwana biyu ba abinci, kowa ya shigo gida ce to gashi nan kin ce Allah ke ci da mu. Ina naki? Gashi nan mun shiga ƙara kayi a gidan nan. Kin zo kin ce ya tafi, kuma shi kan ɗan samu, gashi mun shiga wani hali. Sai da yarinyar nan ta rasa inda za ta sa kanta gidan. Sarki ya hau zai yi zagaye, ina jin ko aikin hajji ne zai je, ya dai fito zai zagaye, sai nan gidan waye? Aka ce gidan Hatimu ne. Ce ku roƙo mana ruwa. Wani shiga gidan ya ɗauko aka shiga aka tura dai za a ce. Aka samu ɗan ƙoƙo mai kyau a irin wannan gidan. Aka sa ruwa ya sha, ice a ƙaro, aka ƙaro, ice to. Kai amma fa wannan Allah ya saka dubi inda suka girmama mu, ya yi haka ya shiro kwa gidansa. Ba bel ne irin na ɗaurin na zagi ba, kuɗinsa ne ciki, zinarinsa ne a ciki. Ya fito da sauƙi da ko zai ɗauko dirhami ɗaya ko dani ko menene ya dunkula shi gaba ɗaya ya wulwula shi cikin gidan. Ba su ma gan shi ba ido da ido. Ya wulwula shi gidan ya ce to duk mai bi na. Duk wanda ina tare da ni tsakaninsa da Allah ya yadda na yi. Kama ka fito da abin da ke aljihunka. Haka kowanne kuwa. Shugaban tsaro ya jefa nashi, wane ne jefa nashi, sakatare ya jefa nashi, manaja ya jefa nashi, daraktan kaza ya jefa nashi, duk aka jejjefa. Mutanen nan suka kwana murna. Kaga Allah ya ce da mu. Maimakon ita ma ta ce to kun gani. Allah ya ce da mu. Babanmu ya rayu su da waya mallaki wannan.
Sannan ita kuma ran nan ta kwana kuka. Kuka. Ba ta iya bacci ba. Kuka take. Aka taru aka same ta, me na kuka? Ga arziki Allah ya kawo, ga wadata Allah ya kawo, abinci ba ranar da zai ƙare. Tun da ce maka jakar sarki. Ko yanzu aka miƙo maka kwalin sarki, ana jin ba naira ba ce ba, sai dai dala. Sarki ya wuce tafi da sarki irin namu yanzu, ya wuce sarkin gaske ba, sarkin zamani. Ba wancan na gargajiya ba, riga ce kawai. Amma wannan sarkin zamani ce ɗauko kwali ɗaya ce ma ƙumbo, dama za ka sa rai dala ce a ciki. Da wuya ya sa maka wannan. To haka aka je aka same ta, ta ce ita abin da ya bata kuka. Yau ga ɗan adam ya wadata su. Yau ina ma Allah ne ya yarda da su. Inda Allah ne ya yi musu wannan kyauta, kana jin nawa za a ba su? Ɗan adam tare muke, akwai kashi a cikinsa, asalin samari nan zai zama mushe, zai mutu. Yau ga abun da ya yi musu gaba ɗaya rana ɗaya mai da su masu arziki. Yaya da kyautar Allah ce? Kaga tunanin masu tunani. Shi fa Allah yake bi, in ba ran da ya samu da da Allah ba hankalinsa ba zai kwanta. Ba yadda za a zazzage masa dukiya ya tsaya dinga kallon dukiyar nan yana tsawafi tare da ita har idan addini. Wannan dukiya yanzu Allah ne ya rage mu gan shi. Ai sai kuma ka kashe, irin kama ya kashe. Don haka nan gashi Allah ya mana irin wannan arziki da ga mutum abin da ya mana, yaya da Allah ne ya ce na yarda da ku. Da Allah ne ya kalle mu ya ce ya yarda da mu, wannan arziki za mu gani a nan gidan. Saboda kana haka akwai da dama abin da ke hana mutane da me zan ci ga iyali, sai kuma Allah ya daɗa ma talauci a haka, ya tsine wa sana'ar kama duk inda ka kama ba zai kirki ba. Kana koyar da yara alifun ba ko menene, shi kenan sai ka bari ka tsunduma siyasa, wala za ga yadda za ka lalace. Ko ka bari ka tafi neman kuɗi, a samu wani mugu iza ga cewa ne Allah ya saka ma da alheri yadda kake ƙoƙari haka, ba ka sana'a ba ka komai, ga miliyan 2 ka sayo takalma ka dinga sayarwa ka ciyar da iyalanka. Allah ya cuce ka, ya raba hankalinka, ya raba ka da Allah. Yadda Allah ya zaɓa min haka zan zauna yau in ci, gobe in kwana da yunwa. Kila an Allah ya ga dama sai yanzu ka ga mai shinkafa can Allah mai da masa. Baba kar ka ɗauki wani abu isgilanci, wallahi malam ba isgilanci ne ba, da gaske ne. Amma ka karanta manya magabata za ka gani, ko ulul himma wannan inda rijali ka karanta, ko ka karanta ulul himma inda nisa'i ka gani yadda Allah yake buɗa masu, ba su rage komai a dawarsu ba. Da tafi su ma sun kama ko kasuwa ko wane ne su sari sanda musamman don yin wannan abu. Suna nan ɗan abu kankani sai ga Allah ya buɗa masu kayansu suke ci. Kada ka yi zaton wai mutane ne suka abun nan ɗinsu. Oh, kayansu ne. Allah ya tashi azurta ka, zai azurta ka ta inda ba ka tsammani. In wancan Allah ya sa masa arziki a shinkafa, wani a wani abun za a bashi. Wani abun kaza za ka saya ka ajiye, kaga tana ta aihuwa, tana ta aihuwa. Shaho ma bai cin 'ya'yanta. Ta ku sai ta ƙyanƙyashe wuri guda ɗaya. ‘Ya'ya sha, ‘ya'ya sha, ko naka sha, shi ko yadda aka ƙyanƙyashe masa 10 na haka za su kai can. Saboda Allah ya tsare masa arzikinsa. Ta inda baya tsammani, ba wai za ka sadu da Allah ne bai ebo daloli ce ungo. Abin da kake ɗan taɓa na sai ga Allah ya bashi. Yanzu ba gani ba sai ka ga mace ta sai gida da dambu. Dambu take. Ba ta zuwa kasuwa ta cakuɗa da maza. Abin da duk take a cikin gida ne. In lokacin dambun nan ya ƙare ka ga an riga an yi layi, ta iba ta zuba wannan, ta iba ta zuba wannan, a ƙarshe dai ta tura ‘ya'yanta ta ce ya ƙare ga kuɗin ku. Ta je Makka da wannan, ta gyara ɗan gidan da suke zaune a ciki, ta yi kaza, ta yi kaza. Arziki na Allah ne.
Arziki na Allah ne, ka bi Allah kawai. To ballanta na kai a matsayin ka na malami ya zama kai ka fi kowa rashin imani. Ka fi kowa rashin imani. Saboda haka nan wannan abin da za gani kamar misali akwai masu da'awa, yau ai yanzu dole ne ka kama sana'a, in kana da'awa ba ka kaza sai dai ka yi maula, sai dai ka yi menene, ce kai ne dan maulan da'awa. Da ka kama sana'a ba sana'a maula ka kama ba. Zuwa gidan gwamnati me ba maula ce ba, tsinanniyar maula ba. Ka je can ka je na zuwa gidan gwamnati sana'a ce, ba sana'a ce ba. Ɗan abin da za ka sai ga Allah sa masa albarka. Saboda kana haka wala yaliqu bid-du'ati an ya'qulu bi da'watihi, bai kamata ga masu da'awa su ci da da'awarsu. Aw yukhadi'u an-nasa, ko su zambaci mutane. Zambaci mutane. Ka je ka tadda abin da wasu suka gina ka ɗebo 'yan siyasa ce duk kuɗin da kuke bani a nan nake zuba su. Su daɗa baka. Sallah ke ɗan damfara ne. Na ƙarshe. Ni kuma mushkilan ku ne masu kuɗi. Inda gaske kuke Allah kuke nufi, duk inda ka sa kuɗi ka je ka ga an yi da kanka ka gani. In abun da zaka ba su bai taka kara kara bai fi buhu ɗaya ba, zakaran kara ka in suna ginin je ka ɗauki buhun ka danƙa musu. In ma baka yadda baka ce yaushe ne za ku yi aiki, rana kaza za mu yi aikin ke to buhuna na zuwa. Ina son sai na ga inda na sa kayana. Asusun nan na yadda da su, amma fa ko sai illa ma sha Allah. Rana kwaɓa ka zo ka kawo musu buhunka ka tsaya a tsaye. Kaga an fasa naka an wurga a ciki ana kwaɓa ka ce alhamdulillah Allah ka karɓa, jama'a sai an jima. Da ma buhunka ka biyo. Don kuma kana shirin za ka taya su aiki ka ce to bari in zauna kuma in ɗauka ribar kafa. Ga kuɗi na sun shiga ciki, ga kuma na yi aiki shi ma za a biya ni a ciki. Kaga su ƙara auki. To haka. La yaliqu bid-du'ati an yaqulu bi da'watihi aw yukhadi'u an-nasa, ko su yaudari mutane fi haqiqatihim wa waqi'i amrihim aw yatakallafu ma la ya'zan bihi Allah, ko su ƙaƙara wani abin da Allah bai yi izini da shi ba na hanyoyi dai damfara mutanawwi'a. Wa fi tanzil kul ma as'alukum alayhi min ajr. Ya za ka ga ainihin ka gaya musu ma as'alukum min ajrin, ban tambaye ku lada ba. Saboda haka nan ban neme ku ku biya ni a sati ko a wata ko a shekara ba. Abinda nake koya muku yi aiki da shi, ni kuma Allah ya ɗauki nauyi zai biya ni. Yanzu ma shi ke ɗauke da nauyi na. Wa ma ana minal mutakallifina, ni ban zan mai ɗora muku ba wahala, ba ni ɗora muku takalif. Ai ba za a ce kai yanzu za ka ce wa annabin ko kira shi muku wa zai ce to shikenan za a bashi abin da zai warwa iyali. A'a, Allah ya wuce haka. Za a bashi kuɗin mota, kuɗin mai, saboda zai je isar da kaza. In an gama ya hau mimbari ya sako shi kuma me za a bashi kaza? Annabi baya haka. Ma za ta kallo. Ballantana a ce a'a za ma ka za ku ɗauki za mu kwana zan zo da matata sai dai a bani hotel ɗin da ba cikin jama'a ba, zan zo da iyali. Shi wannan naka ne. Hata mutakallif. Ku ba ko an ce in za ka je wajen wani ka ɗora masa wani abu. Ka je ka same shi abin da yake ci shi za ka ci. Tuwonsa yi miyan kuka shi kenan ka je ka zauna ka ci abinka da shi. In ma zai yi kakare bai wuce sai man shanu. Ruwa ba sai ya tana maka ruwa ba, shi bai shan suwan wata, amma in ya zo ka sayo masa suwan wata. A'a, ruwan rijiya za a ɗebo ma ya baka. Ba ta kallafi. In an ganka ba a ɗarɗar yanzu me za a yi, baka gaya mana za ka zo ba. Kaga ai ce o abin da kuke ci zan ci. In babu yau mu kwana tare haka. Na san ba ka da shi da zo wurinka. Ban ɗora ma ka ƙaƙara kaza ka sha wahalar kaza ba. To bari a sai moro ce a na rijiya nake so. Kama ka walar da kanka, ka saki jikinka ne, ba baƙo ne mai takallufi ba. Ko abotaka kuke yi inda akwai takallufi a tsakani ba ta albarka.
Ba ta albarka. Saboda haka nan menene lalibu an ya'kulu bi da'watihim aw yukhadi'u an-nasa fi haqiqatihim wa waqi amrihim aw yatakallafu ma lam ya'zan bihi Allah. Na wuce wannan. Qul ma as'alukum alayhi min ajr wa ma ana min al-mutakallifin. Ni ban zan mai dora muku wani abu ba. Ittabi'u ma ittabi'u. Nan wani ke ba da nasiha, duk da dai kalma an santa, man la yas'alukum. Kuna son ku gane mutumin kirki? Eh, Allah ya ce to ku bi wanda bai tambayan ku kuɗi. Wallahi sai ki ce yanzu ta sauka. Hai bai saba alaikum Allah ban da abin da zan ci yau. A gidana babu komai. In an jima ya samu wancan. Haka ko wani yaro da ya zo ya same ni ya ce malam ruwa ne ya tambaye ni hasau. Da safe ya same ni yana cewa bai da abin da zai ci. Da yamma ma sai gashi yana cewa haka zai kwana gidansa bai abin da zai ci. Kan ma ya motsu. Ɗazu da safe ka ce masa baka da abin da zaka ci, sai gashi da yamma ka sake. To wannan tun farko dai an samu matsala a rayuwa. An samu matsala. Isa ana maganan tawakkali, tawakkali. To sai dai a ɗauki ayi tawakkali irin na wancan yarinya. Shine tawakkali. In ka zo babin tawakkali a yi magana ce kai tawakkali sai illa masha Allah. Ko baban ka baka dogaro da shi. Balle wani mai kuɗin anguwanku, balle mai mulkin anguwanku, balle basalakin kaza ɗin, ka ɗauki wayansa kai ta dako da ita, ko zo wani abu zai taso ka kira shi. Ittabi'u man la yas'alukum. Ku yi ɗa'a wanda bai roƙon ku ajaran, komai bai tambayan ku. Wanda suke kira ainihin haka hum muhtadu. Su ne masu neman shirya, su ne shiryayyu. Wa idza lam yakhsha ulaika almutazayyidu. Su wa'annan ɗin nan in ba masu neman ƙari ɗin nan ba su ji tsoron Allah ba bi da'awati al-fadiha. Ba su ji tsoron kunyata a da'awansu ba fi duniya. Falyatadhakkaru, su suna banda ba duniya ce kaɗai ba. Dan mutum ya kunyata nan, ya tozarta nan, duk bai ɗaga shi da ƙasa ba. To su ji tsoron na lahira. Falyatadhakkaru al-fadihata al-kubra. Yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. To shikenan, wannan kuma na biyu wanda suna za a bashi? Yau ga shi karka da kaɗaita da'awan ku ya matsa da yawa. Kaɗaita mutum ya da'awan nan, ya kaɗaita da'awan don isar da saƙo kawai, ba don abinci ba. Eh, ba don abinci ba. Da kuma ikhlasi. To da kaga da kaɗaitawa da ikhlasi sun zo iri ɗaya. Dan neman yadda Allah kawai ake da da'awa, ba duniya ba. Shikenan, sai mu je na uku. Salisan tarihu da'awa. Wannan da'awa tana da tarihi mai tsawo, mai tsawo. Kuma a tarihinta gaba ɗaya jarrabawa ce kan jarrabawa. Ainihin shiga matsatsi ne kan shiga matsatsi, amma a taƙaice inna tarihar da'awa ila alkhairi, kira zuwa ga alheri, kira zuwa ga Allah, wal qasd da yin gaskiya, qadimatun qidamun zaman. Da ɗaɗɗe ne daɗewan zamani, iya tsawon zamani iya da'awarsu, duk zamani akwai mai kira. Wa musabahatu wa musahabatu lil umamil khawali, da kuma abotakan al'ummun da suka gabata. Wa qama biha al-anbiya wa alaihimus salatu wassalam, saboda ai abun a gurguje. Annabawa sun tsaya da wannan kira ma umamihim min Nuh ila Muhammadin alaihi salatu wassalam. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Ba wata al'umma face mai gargaɗi ya wuce a cikinsu. Duk wata al'umma da aka yi ta ƙare akwai masu kira a cikinsu. Istahaqqat an yi qatala laha. Wannan da'awan zuwa ga musulunci ta cancanta a kashe annabawa a kai, akan da dai a ce su bari su kummace a kashe su. Ya cancanta a dage a kanta ko da an yi barazanan kisa.
Ka dubi Annabi Muhammadu lokacin da aka zauna na ɗaya, aka zauna na biyu, a na uku. Ainihin mai yake da Abdul Muttalib ya gaji. Ya kira shi ce, wa da so, kada ka ɗora min abin da ba zan iya ba. Ka ga dai mutanen ka yadda suka yi fushi yau. Ka tabbatar ba za su barka ba. Ni ma ba za su bar ni ba. Kar ka jefa ni kuma cikin ƙana kai. Sai ce to a zuciyarsa kenan lokaci yayi zai ƙyale ni. Yace babba, ka ji da kyau. Wallahi in za a sa rana a dama na ana min azaba da ita, kalli zafin rana. A sa wata a haguna a danne haguna a kai. Ba za a cire su ba sai na bar wannan dawa ce, wallahi ba zan bar ta ba sai dai halaka. Eh, kuka ya sa ya tashi zai fita, ya ce dawo. Ka je ka faɗi duk abin da ubangijin ka ya turo ka. Ka san Allah, to wallahi ba zan bakka ba. Ya koma ma ina waƙoƙi, ya ce wallahi duk wani maƙiyin Allah mushriki ko arne ba zai kai gare ka ba sai ran da na yi matashin kai da ƙasa. Ka duba abin da kafiri ne bai musulunta ba shi. Amma ya ce wallahi Muhammadu ba zan bakka ba. Ci gaba da da'awarka. Arne dai ba zai zo ya taɓa ka ba, shi kawai ya ɗauka hatta ɗan dubara ya gama dubararsa bai iya zuwa ya kai ga Annabi Muhammadu sai ran da ya mutu. Masu ba da tarihi sun ba tarihi in dare ya yi kila ya kwanta inda ya kwanta irin kamar irin ƙarfe 1 ɗin nan kafin asubahi, don galiban ƙarfe 2 3 nan ake tasa. Su saboda haka nan zai zo ya same shi ce ya tashi shi, ya tashi. Kuma can ya taso a wancan ɗakin, ya zuwa wannan ɗakin ya kwana. Saboda mugun da zai maka yana tare da kai. Duk abin da kaga an same ka wanda ima yi kulla ma makullo mato tare kuke. Tare kuke ya san kanka, amma dai duk iya bayan an kwanta bacci bai san yadda kai ba. An gama ganin ga inda yake kwana, ga inda ga tabar masa, ga menene ɗinsa, ga wane ne ɗinsa duka. Amma idan kila dare ya yi kaman a ce yakan tashi daga nan gidan kuma wancan gidan, ya ɗauko wani daga wancan gidan zai kwana. Ƙarfe 2 dai ai ba kowa. To haka Abu Talib Allah ya turo shi yi abin nan kariya ga Annabi Muhammad. Don haka nan Annabi ba zai bari ba, ce ya dace mutum ya mutu akan wannan da'awa. Daidai ne kaga an kashe Annabi akan wannan da'awa, akan ya dai bar wannan da'awan, a sai dai ya mutu. Shine aka ce istahaqqa an yuqtala laha al-anbiya wa yuqtala atba'ahum, a kashe mabiyansu aw yu'adzab. Wa fi hadha yaqulu al-haqq tabaraka wa ta'ala, Allah ya ba mu labari yana cewa ainihin hakiyar namuzajan ya kawo wani misali min namaziki da'awati wal idha. Yace innal ladhina yakfuruna bi ayati llah, mutanen nan da ke kafirta da dokokin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina, suna kashe annabawa bi ghairi haqq. Ina haƙi? Babu. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti, su dinga kashe masu umurni da ai gaskiya minan nasi. Allah ce fa bashirhum bi adabin alim. Ka ce musu albishirin su da azaba gobe kiyama mai wahala. Ulaika alladhina habitat a'maluhum, masu irin wannan aika aika su ne wanda Allah ya bata ayyukansu fi dunya wal akhirah. Ainihin wa ma lahum min nasirin, ba su da wani wanda zai sa baki ya rage musu azaba. A ƙarƙashin wannan aya kuma mas'ala ta uku, rawa Abu Ubaidah ibn al-Jarrah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala qatalat banu isra'ila. Banu Isra'ila yau ana ce musu Yahudawa. Wannan abu Isra'ilu bawan Allah ne, Yaqubu ne alaihi salatu wassalam. To ƴaƴansa da suka lalace sun kashe a rana ɗaya, safiya ɗaya da suka fita ainihin farautan annabawa, 43 nabi, annabi 43. Lura ba manzanni ba, annabi. Shi annabi yana aiki da a ƙarƙashin wani manzon. Annabi ne aka kada aka turo shi kaɗai. Amma wancan akwai annabi sai dai ba manzo ba. Manzo ba a lokaci da aka samu manzanni da yawa. Manzo a kaza, manzo a kaza. An kashe manzo ɗaya bayan ɗaya, manzo 43.
Wannan kila zaka ce a'a rana kaza ne, a'a lokaci, a'a a rana ɗaya aka ce min awwalin nahar fi sa'a. Kaza za a kashe mutane, za su ittifaki ne, za a je daidai ƙarfe kaza, daidai minti kaza, kowa zai zartar da abin da zai zartar. To haka aka yi suka yi musu asubanci. Sai dai labari ya bazu da rana, an kashe wani, to ai wane ma haka, wane ma haka, an san adadin su, ce to 43 duk an kashe su. Dandanan al'umma suka ji irin wannan magana, tun da akwai addini. Ai ina ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, suka tashi, abinda kuka an yi kuskure, wannan abu an yi zalunci, haya haya haya, an yi zalunci, mutum wajen kuma 100 da wani abu suka tashi. Ainihin faqama mi'atu rajulin wa ithna ashara rajul, mutum 112 suka tashi masu bautan Allah, suka nuna abin da aka yi bai daidai ba. Min ubadi bani Isra'ila wa umiru bil ma'ruf wa nahu 'anil munkar. Tunda annabi bai ga makami ba, fa qutilu jami'a. So kuma da yamma aka turo, da yamma aka share su, mutum 111 masu bautan Allah zalla, wanda ka san masu bautan Allah su in ma suna masallaci ko bayan neman abincinsu suna wurin bautan Allah, tasbihi, sallah, neman gafara, wane da aka aikin sa, aka kashe mutum 112. Fa qutilu jami'an fi akhirin nahari min dhalika al-yawm, wa hum alladhina dhakarahum Allah, sune wanda Allah yake magana fi hadhihi al-aya. Wannan magana an ɗauko su a tafsirin Qurtubi, juz'i na biyu, wanda aka yi amfani da shi tafsirin ke na huɗu kai ko ainihin shafi 46. Wa ma aswa al-mujtama, ya muni wa'innan al'umma, idza tahawwalu ila hadha an-namuzaj, an suka karkata ga irin wannan misalin na ƙin Allah. ولذا روي عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: بئس القوم قوم يقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس. Allah wadaran mutanen da suke kashe masu umurni ai gaskiya daga cikin mutane. Bi'sal qawm, wadaran mutane, la ya'muruna bil ma'ruf, ba sa faɗin gaskiya sai umurni da kyakkyawan aiki, wala yanhauna 'anil munkar, sai dai su cakuɗa ai munkarin da su. Bisal qawm qaumun yamshuna yamshi al mu'minu bainahum bittaqiyya, mu'mini sai dai zauna a tsakanin su da jin tsoro da ɓoye kai, kana fitowa kashe kaza ai. Wal qur'anu yuhadhdhiru, wannan aya da bayanin wannan aya, Qur'ani na gargaɗi ne min hadhihi namazij, da yin irin waɗannan munanan ayyuka, hina aradaha, da ya kawo alqur'ani, da ya kawo alqur'ani wannan aya, innal ladzina yaqtuluna, me ayan wata ke to ya zo nabi wal qur'anu yuhadhiru min hadhihi namazij, irin waɗannan misalai, hina aradaha. Wani na iya ce to ai wannan ada aka yi, tun da kaga an rubuta shi a alƙur'ani zai sake maimaituwa, kuma ya maimaito. Duk abin da ƙur'ani ya faɗi to zai maimaito. An ɗauko Yahudawa sun yi kaza, sun yi kaza, da a Yahudawa maganan ta tsaya to ba za a kawo mana shi. Amma tun daga an ce Yahudawa sun yi kaza, to al'umma annabi sai sun yi irinsu, ko ninki ba sai sun aikata irinsa. Yi isa aka kawo shi, da ba zai maimaitu ba da ba za a kawo shi ba. Ƙur'ani ya kawo shi ne don a yi hattara kada mutum ya shiga ciki yana ji yana gani. Wa yuhadhdhiru min ar-ridha, yana gargaɗin yarda, kaga malamai ke ba da haɗin kai an ashabiha. Wa illam yaf'alu ka fi'lihim, ko da ba su yi aiki irin aikin su ba. ولهذا وقف القرطبي، أنا القرطبي سيد يسعى يحنغو إي مغانا عند هذه الآية بعد أن ساق النصوص، bayan ya kawo dokokin nan as-sabiqa, mutasailan fa in qala qa'il, shi inji Qurtubi kenan, in wani mai magana yace alladhina wa'idu, wa'ancan da ake wa wa'azi, bi hadha lam yaqtulu nabiyya. Aka ga ba abun mamaki ce to yanzu wannan mai amfanin wannan hudubar?
Jari'i zai iya faɗi. To kafin ka faɗi ga amsa. Me wannan amfanin wannan huɗu ba? Ai yanzu ba annabin da za a kashe. Ba annabin da za a kashe. To in ka zo kai irin wannan huɗu ban, ai kaga ta zama babu amfani. Ce a'a, mai magana na iya faɗin haka. To yanzu ma ina ma annabin da za a kashe tukuna? Ba annabawa sun tsaya ba akan Annabi Muhammad? Yau barinsa duniya kusan 1000 da ɗoriya. Me amfanin kawo wannan wanda duk yi sha'awan wa'ancan ɗin can? Tunda ai in annabi ya mutu, ulama ummatu ka anbiya bani Isra'ila. Haka al'umman sa suke, al'umman mabiyansa kamar al'umman bani, kamar annaban bani Isra'ila ne. Hatta mutum, to ani ban shiga ba, ko baka shiga ka yi sha'awan abu, ko kana kallo ko magana da baki ka kasa. Tunda mar'a minkum munkar alaysa an yughayyirahu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Ma annahu ainihin aqallu al-iman, adhafu al-iman alladhi wa'izu bihadha lam yaqtulu nabiyyan. فالجواب إن جيشي إيشي عن هذا أنهم ردوا فعل من قتل. Sun yadda da aikin wanda suka yi kisa, fa kanu bi manzilatil qatil. To wannan kenan, wannan kan bai ma da daɗin shi. To amma kuma labudda ka san da shi, in dai kira kake zuwa ga Allah, to ka san kuwa irin wannan kwatankwacin mai kama da wannan zai iya samun ka, ko kuma za a yi a zamanin ka. Ba mu son buga misali, za ce ina wani, ina wani, ina wani. Yanda aka kashe. Rabi'an, daga cikin aikin da'awa na huɗu, amma da'awatu wa asaruha, kira da tasirin kira, ba asaruha ne ba, asaruha. Yaushe a ce ka yi wa'azi, kaga wa'azin ya shiga zukatan mutane, yaushe zai shiga? Don ka yi karanta yau, ka karanta gobe, ka karanta jibi, sai ka ga kaman ba kai komai ba. Har ka dawo kana kira, wai ko don Allah karatun da na yi muku kun gane? Wallahi mun gane, ga abin da kace, ga abin da kace. To amma bai yi aiki ba. To bai da lokaci. Labudda duk mai kira ya san cewar kila in yi sa'a zai iya samu lokaci guda, amma ba almutabadaru fil qalbi zaka zauna kayi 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 kayi, kiran nan naka bai tasiri ba. Ba za ka zauna ka ruɗu da mace ba ko ai wallahi mutane na saurare, ai ana samun ci gaba, har wai a ce mutum ya samu yanan gizo ko menene, ya ce yanzu ne sama da mutum 100,000 ne ke sauraro na. Allah an ta magaru magaru ka ruɗu, an wawantar da kai ka hau. A anguwa ma kana zaune, da za ka lura anguwa inda ka je ka zauna kai karatu, idan ka gama karatun ba masu karatun ne da kaiwa za su kewaye ka ba. Wasu zaune gari banza ne za su zo su kewaye ka su ci ma lokacin ka. Kai amma fa jiya kai karatu, kai wannan karatu ya shiga, kai wannan kaza. Da za ka da kai aka yi ce a'a na ji, sai ƙarya kake. Kana waje baka ji komai ba, inda kana ciki ne kace ma ka ji da dama dama. Amma ba za ka ruɗu da surutan mutane ba. Shi da kansa zai je ya koma ce a na je na same shi wallahi malam ya ruɗu. Mu je mu bugi cikinsa. Ba abun bakin ciki a ce maka yau ba ka yi karatu ba, sai ka kalli wanda suka kewaye ka kaf ba masu zama wurin karatun ka ne ba. To ka san ruɗani kake. Ba ka wani abun da'awa na kirki. Kana ɓata wa kanka lokaci ne. Ba su ji ka ba balle su gane ka. Kawai su dai sun tabbatar ka yi haya gaganka. Ka yi haya gaganka ka gama shi kenan ba dai za a same ka yaya. Ka yi amma fa karatun da ka yi ya yi daɗi. Ce to ni ban yi don ka ji daɗi ba. Kuma ban yi don ka ji haushi ba. In ka ji daɗi za a aka yi. In ka ji haushi ba da kai nake ba. Abun da ya zo daidai da abun da kake aikatawa. Saboda nan ba a yin karatu don ka ji daɗi ko ka ji haushi. Duk ba ta taso ba, gaskiya ake yi. Gaskiya ake faɗi. Ta yi ma daɗi ko ba ta yi ma daɗi ba. Idan ta yi ma daɗi ka ɗauka za a ci gaba da yin irinta. Idan ba ta yi maka daɗi ba kakka yi zaton za a bari. Ha, za a ci gaba da yi. Yaddan Allah ake nema da da'awa. Don haka ka yi kira baka san yaushe kiranka zai yi aiki ba. Kamar magana eh? Eh?
Ai kowa zai dole ne. Waye ne musulunta nan mana karanta tarihin sahabbai? Umairu ne ko? Akwai dai wanda ya musulunta bai karanta komai bai je musuluntar da kabilarsa. A lokacin mai ya karanta bai karanta komai ba. Saboda kana dawa aiki ne tukuru. Iyakan abin da za a yi maka nasiha tun da zamanin mu yanzu ya canza, banda ganganci. Kada kuma ka kira abin da baka san shi ba. Ka san kana da iyaka, baka san komai ba, ka dan abin da ka jahilta yafi abin da ka sani yawa. Don ka kai shi kaffa kaffa. Kana zuwa wurin duhu tsaya. Ka nemi wa'inda suka sani. In ma su ba, in ka nema kusa kusa ba wanda ya sani, kakka ɗauka babu, akwai su. Ka buɗa ka je inda za ka, akwai na Allah sosai, suna nan ɓoye. Sai ka neme su. In gaskiya kake nema, wallahi Allah zai haɗa ka da bayin Allah. Ba zai baka ka tabe ba. To haka. Sau da kana haka, wa yaushe za ta yi tasiri ku? Wa ala du'ati Allah yuhaddidu. Kada masu da'awa su iyakantar zamanan li asari da'awatihi. Zai je kira na wata 6. To na wata 6 sai dai kai kawai za a karɓa ko ba za a karɓa ba, ba maganan wata 6, ba maganan shekara, ba maganan, ba maganan. In ka kama kira, ka kama kira abadul abidina li asari da'awatihi. Fa amadu da'awati qad tatu yatul, zamanin kan yi tsawo. Wa atharuha, tasirin ta tayi aiki sosai, aiki mai amfani, kada la tazharu illa ba'da hin. Ga Ibnu Taymiya, Allah ta'ala ya ji kanshi, a kurkuku ya mutu yana kulle. To amma yanzu daga baya in ka ce Ibnu Taymiya ya ce, aka duba aka tara haka ne, sai ma kyauta. Saboda zamanin da ake son shi ya zo. Har makarecin da so yi ƙarya zai ce Ibnu Taymiya ya ce kaza kaza. Ai wannan matsalar tana na ya shimfiɗa bayani a cikin ta. Sai a wuce daga nan sai ce ashe kai malam ne haka, har ka san Ibnu Taymiya, har ka san wani magana da ya sani. Don yanzu ba ka bi wani yanka Ibnu Taymiya ƙarya, sai ka ɗauka da gaske ne. Ka karɓi magana saboda yana kiran Ibnu Taymiya. Mutumin da ya mutu a kurkuku, sai da ya mutu tukuna, sai da aka kafa daula a ƙarƙashin da'awansa, ba ma da'awarsa, da'awan ɗalibin shi ne Ibn al-Qayyim. Duk da gwamnatin Saud wannan ainihin ta sakamakon Ibn al-Qayyim ne. To saboda haka zai iya yiwa da'awan nan ba ta yi tasiri ba sai bayan idonka. Kaga in Allah kake nufi baka da asara, ko bayan ka mutu ta yi tasiri. Wanda bai da gaskiya ne ke so ici yanzu yanzu, don ya san lahira bai da komai. Shi yasa lalle yana son ya ga nasararsa, idan bai ga nasara ba ce zai bari. Wa hasbu du'at, ya isa masu da'awa an yatasallau bi qawlihi ta'ala, su kawar da damuwan da suke ciki da faɗin Allah game da Annabi Nuhu. Falabisa fihim alf sanatin illa 50 am. Shekara 1000 yana kira, bai ga sakamako ba, a dubu na hamsin da kaɗai babu, 950 yana kira. Amma bayan 950 ne ma aka halakar al'umma. To kaga kai kwanan ka nawa? Ko wata 100 ba kai ba kana kira. Kuma sannan ka daga mutane ba sa gane saboda kana kai fushi, to yi fushi tafi. Za ka gani. Wa fi hadhihi al-qurun al-mutatawila, zamani mai tsawo, min awwal ar-rusul, daga farkon manzannin nan Annabi Nuhu alaihi salatu, kana da'awatu mustamirratan layla wa nahara, sirran wa alaniya yake kira, kuma abun nan ga abun da ya bayar. To wannan kusan shi ne a taƙaice. Dole dai a wannan abun da za mu bashi na huɗu, yin haƙuri akan da'awar nasara ta Allah ce, sai ka jira har Allah ya kawo. Amma ana jin tsoro kila ko mutum ne ya kuskure, shi yasa dole hankali ya tashi. Ma za mu tasalli.
Zan ba da shi da mutum da ba suna da za a ba.
Haƙuri, jurewa, jure dogon lokaci. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd. Khamisan, لا ييأس ولا إهباط، لا يأس ولا إهباط. ومهما طال أمد الدعوة أو قل الاستماع للدعاة، لا يأس ولا إهباط. فلا ينبغي أن يهبطوا أو ييأسوا. وكيف يهبط الدعاة أو ييأسوا وقد قيل للمرسلين قبله: إن عليك إلا البلاغ. وقيل: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. وكيف يهبطون لقلة الأتباع وقد قيل لأحد المرسلين: وما آمن معه إلا قليل. وفي الحديث: يأتي النبي يوم القيامة ومعه الرجل، والنبي آخر معه الرجلان. ويأتي النبي صلى الله عليه وسلم محمد، بل نبي من الأنبياء وليس معه أحد. سادسا، وللدعوة تكاليف، وعلى الدعاة أن يتحملوا الأذى في سبيل الله، وألا يجعلوا فتنة الناس كعذاب الله. وسنة الله في الابتلاء جارية، ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. سابعا، والصبر زاد الدعوة، وهو طريق لتمكين الدعاة. واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. وقول آخر: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. ثامنا، وهناك أدواء مهلكة وعلى الدعاة أن يحذروها كالعجب، ونقول كالعجب والرياء والطمع في السيادة والرياسة أو الرئاسة والحسد والغرور ونحوها. تاسعا، ولا ينبغي أن ترتبط الدعاة بالأشخاص أو تحد بمناهج ضيقة، فالأشخاص يذهبون ويجيئون والمناهج يطرأ عليها التغيير، وهي والأشخاص عرضة للخطأ. وينبغي أن يكون المعول في الدعوة على هدى الكتاب والسنة، وينبغي أن يتخذ من منهج الأنبياء عليهم الصلاة والسلام طريقا في الدعوة. ومن قال الله عنهم: أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي. اللهم حقق إيماننا واحفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قائدين، واحفظنا بالإسلام راكدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم آت نفوسنا تقواها.